To a cikin shirin za ku ji shugabannin ƙasashen yammaci da gabashin Afirka na taron tattauna halin da ake ciki a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Nan gaba a yau ne Hamas za ta sako Isra'ilawan da ta yi garkuwa da su, inda Isra'ila kuma za ta miƙa Falasɗinawa 183. Masu fafutuka kan cutar kansa da ƙwararru kan cutar sun ce ana buƙatar ɗaukan ƙarin matakin magance ta a Najeriya.
Zan so in ga an samu tallafi, an ɗauki nauyin mutane masu ilimin abin su shiga lungu da saƙuna na ƙasar nan su wayar da kai, musamman a ƙasar Hausa, saboda mutane da yawa da suke fama da ciwon kansa ba su yadda su yi maganin asibiti ba.
A filin lafiya zinariya za mu tattauna akan mahimmancin mabiya ga jaririn da ke cikin mahaifiyarsa.
Placenta ita ce wadda take bawa baby abinci. Ita take ɗauke datti daga cikin baby, so dole sai tana nan tana da lafiya take taimakawa shi jaririn har ya girma har ya kai lokacin da ya kamata a haife shi.
To amma bar mu fara da labaran duniya. A yau ne shugabannin ƙasashen gabashi ba yammacin Afirka, kamar yadda Nesa da baka a shimfiɗar shirin ba, da kuma kudancin Afirka ke taron gaggawa domin tattauna halin da ake ciki a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya sun bayyana mahimmancin ɗaukar matakin kafin ya yamutsa yankin baki ɗaya. Congo dai na kiran a ɗauki tsatsauran matakin lafta makwabciyar Rwanda takunkumi da kuma janye dakarunta daga ƙasar nan take. Congo na zargin Rwanda da taimakawa 'yan tawayen M23 waɗanda suka karɓe iko da birnin Goma a makon da ya wuce, inda kusan mutane 3,000 suka mutu a ƙazamin faɗan da aka gwabza tsakaninsu da sojin Rwanda. Nan gaba yau ne Hamas za ta saki Isra'ilawa uku da take tsare da su, yayin da Isra'ilar kuma za ta yi musayar su da Falasɗinawa 183. Wannan ce musayar ta biyar tsakanin ɓangarorin biyu tun bayan cimma yarjejeniyar tsagaita wuta, kuma dukkan mutane ukun farar hula ne.
The three Israeli men set to be freed are Eli Sharabi and Ohad Ben Ami.
Wakilar BBC ta ce Isra'ilawan ukun da za a saka dai sun haɗa da Eli Sharabi da Ohad Ben Ami da kuma Hamas ɗin ta sace a Kibbutz, sai kuma Or Levy da aka yi garkuwa da shi a bikin kaɗe-kaɗe na Nova ranar 7 ga watan Oktoban 2023. Ranar Litinin ne da ya kamata a fara zaman tattaunawar tsagaita wuta kashi na biyu, to sai dai kuma hakan bata samu ba. Alƙali a Amurka ya ce zai umarci gwamnatin Donald Trump ta dakatar da yunƙurin rusa hukumar ba da agajin gaggawa, wato agaji ta ƙasashen duniya USAID. Mai shari'a Carl Nicholas dai ya ce zai ba da umarnin dakatarwar na wucin gadi ta amfani da ƙarar da ƙungiyar ƙwadago ta shigar kan batun. Wannan na zuwa ne sa'o'i kaɗan gabanin a baiwa dukkan ma'aikatan hukumar hutun dole.
The lawsuit argued that President Trump was violating the US Constitution and
Wakilin BBC ya ce karar da aka shigar ta ce Donald Trump yana take kundin tsarin mulkin Amurka a ƙoƙarin rusa hukumar. Mr. Trump ya ce kuma ya baiwa Elon Musk, da ake ganin ya ziga shi akan rusa USAID ɗin, umarnin ya sake duba kuɗaɗen da gwamnatin Amurka ke kashewa kan tsaro da kuma ilimi. Amurka ta dakatar da agajin da take baiwa Afirka ta Kudu daidai lokacin da zaman tankiya ke ƙaruwa tsakanin ƙasashen biyu kan dokar filaye. Shugaba Trump ne da ya ba da umarnin kan zargin sabuwar dokar ta baiwa gwamnati damar karɓe gonakin Turawa farar fata ba tare da biyan su diya ba. Sai dai gwamnatin shugaba Cyril Ramaphosa ta ce ƙasar su ba za ta amince a yi mata barazana ba. Shi ma makusancin Mr. Trump kuma haifaffen Afirka ta Kudun kana biloniyan nan Elon Musk ya soki matakin na Afirka ta Kudu. A ƙarshe dai umarnin shugaban ƙasar ya soki Afirka ta Kudu kan ƙarar da ta shigar gaban kotun hukunta manyan laifuka ta duniya, wato ICC, kan kisan ƙare dangin da Isra'ila ke yi a Gaza. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Firaministan Canada Justin Trudeau ya shaida manyan 'yan kasuwa cewa ba da wasa Donald Trump yake ba kan aniyar mai da ƙasarsa ɗaya daga cikin jihohin Amurka. Mr. Trudeau ɗin ya ce barazanar karɓe Canada na da nasaba da tarin arzikin ma'adinan da take da shi.
Donald Trump has repeatedly said the best way for Canada to avoid steep tariffs.
Wakilin BBC ya ce Donald Trump ya sha cewa hanya ɗaya da Canada za ta kauce wa tsarin haraji shine ta zama jiha ta 51 a Amurka. An kuma sha jin shi yana kiran Firaminista Trudeau da Gwamna Trudeau. Kalaman Firaministan dai sun fito ne bayan 'yan jarida sun fice daga ɗakin taron da ake yi na 'yan kasuwa a birnin Toronto. To amma kuma ba a kashe makarafo ɗin magana ba, ta hakan ne wannan maganar ta fito. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
Sai kuma rahotanni a yau ne shugabannin ƙasashen da suka fito daga gabashi da kuma kudancin Afirka za su gudanar da wani taron gaggawa a Tanzania domin tattaunawa akan batun rikicin da ke faruwa a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya sun yi gargaɗin cewa ya zama wajibi a dakatar da faɗan da ake yi kafin lamarin ya mamaye yankin. A makon da ya gabata ne da 'yan tawayen M23 da ke samun goyon bayan Rwanda suka ƙwace birnin Goma. Wanda ke suka ƙwace birnin Goma da kuma ci gaba da faɗaɗa mamayar da suke yi a yankin. Ga rahoton ga Aisha Sharif Baffa da fassarar rahoton Barbara Plett Usher.
Shugabannin Afirka dai na matsa lambar akan a cimma akalla yarjejeniyar tsagaita wuta. Shugabannin Rwanda da na Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo su ne jagaba a taron, kuma ana kyautata tsammanin za su halarce shi. Congo dai na buƙatar a ƙaƙabawa makwabciyarta Rwanda tsauraran takunkumai da kuma janye dakarunta daga gabashin ƙasar. Rwanda dai bata taɓa amincewa da goyon bayan 'yan tawaye ba ko kuma ba su taimakon soji, duk da kasancewar Majalisar Ɗinkin Duniya ta gabatar da shaidar hakan. Rwanda na cewa jami'an tsaronta da aka gani na kare mata iyakokinta ne daga dukkan wata barazana ta tsaro. Ta kuma ce yarjejeniya ta kai tsaye ita ce mafita wajen kawo ƙarshen wannan rikici a tsakanin 'yan tawayen da kuma Kwangon, abin da shugaban Kwangon ya ki amincewa da shi. Ƙasashen Afirka da dama dai sun tura dakarunsu domin taimaka sojojin Congo, abin da ake fargabar kada lamarin ya rikide ya koma rikicin yanki baki ɗaya.
A gaida Aisha Sharif Baffa da fassarar rahoton Barbara Plett Usher. To idan muka je Najeriya, rahotanni daga yankunan Zurmi da Shinkafi da maƙwabtansu a jihar Zamfara na cewa ana ci gaba da samun nasara a yaƙin da ake yi da 'yan bindiga, inda mazauna garuruwan suka ce kwanan nan jami'an tsaro na ci gaba da fatattakar 'yan fashin daji da kuma wato kashe wasu da dama, abin da ke nuna cewa matakan da ake ɗauka wajen yaƙi da maharan na yin tasiri. Sai dai a jihar Katsina mai maƙwabtaka da Zamfarar, 'yan bindigan da ke tserewa na ci gaba da kai hare-hare a yankunan Safana da Faskari da sauransu. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Mazauna garuruwan na Zurmi da Shinkafi da maƙwabtansu a jihar ta Zamfara sun fara tofa albarkacin bakinsu bisa nasarorin da suka ce ana samu wajen yakar 'yan bindiga a yankunan su. Waɗannan mutanen biyu daga Shinkafi sun ce su kansu shaida ne akan wannan ci gaba.
Yankin mu na karamar hukumar mulkin Shinkafi, to ana samun sauƙi kwaran gaske. Askarawa suna iya kan nasu yi, su ma jami'an tsaro suna iya kan nasu yi. Za ka iya tashi ka je duk inda kake buƙata ba tare da fargaba ba. Gaskiya muna ganin nasara kwaran gaske.
Alhamdulillah, yanzu mun ka san ana yaƙi da 'yan ta'adda. Mu Shinkafi lokacin ganin gaskiya tsakanin da Allah. Bangaren Zurmi da ɓangaren wajen ƙasa Isa. To alhamdulillah, yanzu mun san ana yaƙi da 'yan ta'adda tsakani da Allah. Ba kuma faɗa mana an kai ba, mun gani da idanunmu. Ni nan ne na ga gawawwaki waɗanda ba su da iyaka.
Hasali ma dai yakar 'yan bindiga da sojojin Najeriya ke ci gaba da yi da haɗin gwiwa da 'yan sa-kai ya kai ga hallaka da dama daga 'yan fashin dajin, ciki har da fitattunsu, kamar yadda wannan daga Zurmi ke cewa.
A gaskiya alhamdulillah, kamar abubuwan da muka gani daga jiya zuwa shekaran jiya sun yi fitattaka su sosai, mun gani kuma mun shaida. Sai dai wani hanzari ba gudu ba, ka san duk sadda ake irin wannan abubuwan za su kaura, in suka kaura daga nan wajen kuma za su koma wani yankin kuma su addabi yankin. Sai dai abun da muke so a taimaka mana da shi, duk lokacin da aka bi su ta nan ne da motoci da sauran kayan aiki, so idan suka bi ta daji suka yi wani yankin, so muna bara ga gwamnati da ta bi su da jirgi ta inda sun ka koma su fatattake su don samun sauƙin abubuwan.
To sai dai duk da wannan cigaba da ake samu a wasu yankunan jihar Zamfara, ba haka abin yake ba a wasu garuruwan jihar Katsina mai maƙwabtaka da Zamfarar, inda ɗaruruwan 'yan bindigar da ake korowa ke mayar da yankunan tamkar mafaka, har ma suke musu kirari da tudun mun tsira. Wani abu ma shine da saukar su a gari suke fara kisan jama'a da satar wasu. Ga ma abin da wani ɗan yankin ke cewa.
To amma matsalar mu mafi ƙarfi ta fiya daga Faskari local government da kuma Kankara local government. Akwai daji irin Malali area Marafa daga yankin ita Faskari local government kenan. Ya tafi har Tsafe, Safa ta gabas, inda shi wannan babban ɗan ta'adda Aleru da mabiyan shi da ko wani kwashen da ake ce ma kwashen garwa, babban yaron Turji ne, ya baro can ya dawo nan area nan, yana nan nan yake ya bukoki sun fi 100 sun adabe mu, dan ba ranar da ba su fita su kai hare-hare. Gaskiya abin da muke so a yaki waɗannan mutane da suka zo suka makwautace mu, dan ba dare ba rana mu kowane lokaci cikin zulumi ake gaskiya.
Akan haka na tuntuɓi kwamishinan tsaro da lamuran cikin gida na jihar Katsina, Dr. Nasiru Babangida, don jin ko akwai wani mataki da suke ɗauka a gwamnatance game da wannan lamari.
Eh, gaskiya da 'yan bindiga suna shigowa daga ɓangaren Zamfara da kuma a ɓangaren jihar Kaduna. Akwai ɓangaren munununan Faskar local government da ɓangaren kuma Kankara, irin su Zango, irin su Ɗan Sabo, Duk suna shigowa suna tattaruwa nan. Kowa riga san jihar Katsina ta yi suna wajen faɗa da 'yan ta'adda. Sojoji da dakaranmu na Community Watch ko da 'yan sanda da 'yan sanda masu farin kaya suna cikin daji yanzu ana taɗa su ba da barayin nan. In Allah da sai mun kore su kuma sai mun kawo ƙarshen su.
An dai kwashe shekaru 'yan bindiga na kai hare-hare a jihohin arewa maso yamma, inda suke kashe mutane da kona garuruwa da satar mutane domin neman kuɗin fansa. Kuma hukumomin tsaro da gwamnatocin jihohin arewa maso yamman sun jima suna bayyana yakar 'yan ta'addan, amma wannan shine karo na farko da jama'ar garuruwan suka bayyana cewa sun gani a zahiri. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
Wasu alƙaluma da Hukumar Lafiya ta Duniya ta fitar sun nuna cewa a duk shekara kusan miliyan, wato mutum miliyan 1.300 ne ke fama da cutar kansa a nahiyar Afirka, inda mutum 700 ke rasa rayukansu yayin da mutum miliyan 10 ke mutuwa a duk shekara a duniya baki ɗaya. Wannan dai shine maudu'in da muka tattauna a filinmu na Ra'ayi Riga wanda aka gabatar jiya da daddare, inda Farfesa Bello Abubakar Muhammad, wani babban likita kuma malami a Jami'ar Kiwon Lafiya ta Azare da ke Najeriya, kuma ƙwararre akan cutar ta kansa, ya bayyana girman matsalar da kuma abin da ke ƙara haɓaka ta.
Cutar tana addabar mutane da yawa, wato sama da miliyan 1.5 a cikin Afirka. To a Najeriya a shekarar da ta gabata an samu sababbin mutane da suke da ciwo sama da 130,000, wanda kuma a cikin waɗannan 130,000 ɗin sama da kusan 80,000 ne suka rasa rayukansu a game da wannan ciwo. Wannan yana nuna mana cewa wato mafi yawan waɗanda suka samu wannan ciwo suna mutuwa. Akwai abu da yawa. Na farko dai shine fahimtar ita wannan cutar kanta. Mutane da yawa ba su san da ita ba, me yake haddasa ta, ya za su yi su kare kansu da sauransu. Kuma mutane da yawa saboda halin da ake ciki yanzu ba sa ma damuwa su je asibiti ko don su yi maganar wani abu mai kama da ciwon daji. Na farko kenan. Na biyu kuma akwai wato latti wajen gano cutar a asibitoci. Mutane da yawa za su yi ta zuwa asibiti ana tsammanin cewa wasu cututtuka ne da yawa, sai lokacin da ciwon ya riga ya hayayyafa kafin a gane shi.
Farfesa Bello Abubakar Muhammad kenan, babban likita kuma malami a Jami'ar Kiwon Lafiya ta Azare a Najeriya. Shi kuwa Dr. Muhammad Bature Sallama, wani ƙwararren likita da ke ƙasar Ghana, ya yi tsokaci ne game da irin ƙalubalen da masu fama da wannan cuta ke fuskanta.
Suna firgita da ainihin ciwon kansa kamar ciwo ne wanda in ya kamu mutum zai mutu. Kuma ana samun ƙarancin rashin wayar da kai na ainihin yadda ciwon yake da ainihin salar samun ciwon da kuma samun daman waɗanda za su zo su sanar da su, saboda yanzu ƙoƙarin da ake yi a rage ma tallatar da ciwon cutar cizon sauro da HIV, a mai da hankali wurin wayar da mutane kan kansa. Da kuma mu kamar nan Ghana, lamuran koko abubuwan da ake ci da suke samar da kansa su ne kusan abincin da ake ci da magunguna ci maka na taka rawa, kamar misali abincin gwangwani wanda suke da preservation. Kuma mutane ko ba san abin da za su iya ci ya iya kare su daga ainihin cutar kansa ba, saboda ƙarancin ilimi na wayar da kai akan cutar.
Shi kuwa wato a ƙarshe wasu daga cikin waɗanda suka shiga cikin shirin sun bayar da shawarwari kan yadda masu fama da cutar ta kansa za su samu sauƙin kula da wannan larura. Ga kuma ta bakin Zuwaira da Neji da Farfesa Bello Abubakar Muhammad.
Zan so in ga an samu tallafi musamman na magunguna da kuma wayar da kai. An ɗauki nauyin mutane masu ilimin abin su shiga lungu da saƙuna na ƙasan nan su wayar da kai musamman a ƙasar Hausa. Saboda mutane da yawa da suke fama da ciwon kansa ba su yadda su yi maganin asibiti ba.
To rigakafi ya fi magani aka ce. Saboda haka jama'a su fahimci meye ne kansa, su nemi inda za su je su yi rigakafi. Saboda idan ciwon ya riga ya same ka to fa sai dai inna lillahi. Saboda tsadar magani, saboda rashin ma inda za a je a yi maganin.
Ta bakin wasu daga cikin masu waɗanda suka shiga filinmu na Ra'ayi Riga kenan da muka gabatar a daren jiya Juma'a. To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe wato 8 ne saura minti 16 a Najeriya da Nijar. Wannan shiri yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. To a farkon shirin kun jiya ana yin wani taro domin magance matsalar yaƙin da ya barke a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Sai kuma filin Lafiya Zinariya.
Jama'a masu sauraro, barkanmu da warhaka. Habiba Adam ke muku barka da sake saduwa a cikin wani shirin na Lafiya Zinariya wanda ya saba zuwa muku daga nan sashen Hausa na BBC. Shirin na yau zai tattauna ne kan batun mabiyiya da matsalar rashin zamanta yadda ya dace a mahaifar mace mai juna biyu. Mabiyiya wata aba ce mai kamar jaka mai faɗi da ke girma a jikin mahaifa, tana kuma cunkushe ne da jijiyoyin jini. Waɗannan jijiyoyi masu kama da rassan bishiya suna kuma haɗe ne da cibiyar jariri wadda take kama da hanji. Masana a fannin kiwon lafiya sun bayyana cewa mabiyiya na da matuƙar muhimmanci wajen girman ɗan tayi a ciki har zuwa lokacin haihuwarsa. To sai dai idan ta zauna a kan bakin mahaifa, wanda a likitanci ake kira placenta previa, kan kasance babbar barazana ga ran uwa da abin da take ɗauke da shi. Wata makala wadda aka wallafa a shafin intanet na National Library of Medicine mallakar gwamnatin Amurka a watan Yuni shekarar 2023 ta bayyana cewa kwan da aka ƙyanƙyashe na buƙatar wuri mai iskar oxygen da sinadarin collagen da zai zauna a mahaifa, lamarin da ke samar da mabiyiya da kuma ɗan tayi. Inda ta ƙara da cewa zaman mabiyiya a wurin da bai dace ba a bakin mahaifa kan shafi har ya zuwa kashi 2% na juna biyun da ake samu a watanni 3 na ƙarshen goyon ciki. Wannan matsala ta kuma ci gaba da kasancewa dalili na biyu da ke sanyawa a yi wa mata masu ciki fiɗa ko tiyatar haihuwa. Makalar ta ƙara da cewa kusan kashi 90 cikin 100 na mabiyar da aka gani tana kwance a ƙasan mahaifa na sauya wuri idan aka shiga watanni 3 na ƙarshen goyon cikin. Sai dai ta yi ƙarin haske da cewa mabiyar ba tashi kacokan take yi ba idan za ta sauya wurin, sai dai takan ƙara girma ne ta ɓangaren da tafi samun jini sosai, ta yadda ɓangaren da baya samun jini sosai zai koma daga ƙasa kuma ya motse. Haka zalika mabiyar za ta iya sauya wuri ta hanyar girma ta ɓangaren da ke ƙasa, ta yadda ƙarshenta zai ƙara nisa da bakin mahaifa. Makalar ta ƙara da cewa akwai ƙarin yiwuwar mutuwar jariri ko nakasassa saboda haihuwarsa lokaci bai yi ba, sakamakon matsalar zaman mabiyiya inda bai dace ba a mahaifa. Inda jaririn da ke ciki zai iya fuskantar haihuwa da wuri da matsalar rashin nauyi da ƙarin hatsarin samun matsalar numfashi da sauransu. To na zanta da wata ƙwararriyar likitar mata a Abuja, babban birnin Najeriya, wadda ta fara da gabatar da kanta kamar haka.
Sunana Rabi'a Mahmud, ina aiki a National Hospital kuma ni ƙwararriyar likita ce ta fannin mata.
Likita, wani ƙarin bayani zaki ma akan watan yadda mabiya ta kan zo wani lokaci ba daidai ba wanda ake kiran shi placenta previa a turanci?
Shi dai wannan placenta previa da ake kiran shi a turance wani yanayi ne da inda idan mace tana da ciki, yawanci ita mabiya da ake magana tana zuwa kafin jariri a bakin mahaifa. Yanda ya kamata ita mabiyan nan tana zuwa bayan jariri, amma a placenta previa akwai matsala inda ita wannan mabiya tana zuwa kafin jariri, to shine inda abin yake da matsala.
To wani ƙarin bayani zaki man game da amfani ita mabiya?
Okay. Ita mabiya, ita placenta, ita ce wadda take bawa baby abinci. Ita take ɗauke datti daga cikin baby, so dole sai tana nan tana da lafiya take taimakawa shi jaririn har ya girma har ya kai lokacin da ya kamata a haife shi. Amma in akwai placenta previa, yawanci abin da yake faruwa shine tana zuwa kafin baby din a bakin mahaifa.
Wannan yanayi yakan faru ne tun daga samun ciki ko kuwa?
A'a, ba tun daga samun ciki ba. Wannan yanayi yana faruwa sai bayan ciki ya yi wata 7, wato bayan makonni 28 shine lokacin da za a ce cewa mace lokacin cikin ya girma. To wannan lokacin kuma a lokacin ya kamata a ce ita mabiyan nan ta ɗauki inda ya kamata ta zauna. Yawanci dama ai za ta iya zama a ko'ina a farko-farkon ciki, amma bayan wannan makonni 28 ɗin ya kamata a ce ta ɗauki inda ya kamata ta zauna. So idan ta zo kuma ta zo ta zama ta yi tsaya a ƙasan nan, ta yi persistent kenan a ƙasan wurin bakin mahaifa, to shine ake kiran shi placenta previa.
Nau'in placenta previa ɗin nan shi kaɗai ne ko kuwa kamar kashi nawa ya kasu?
Yawwa, so akwai kala-kala, akwai wanda muke cewa irin type 1, type 2, type 3 da type 4 placenta previa. So yawanci abin da ake nufi, abin da yasa ake kakkasa ta ɗin nan, yanda ta zo wurin bakin mahaifan. Akwai wanda za ta zo kusa da bakin mahaifan amma bata hau kan bakin mahaifan ba, shine ake kiran shi type 1. Akwai wanda za ta zo ta ɗan hau kan bakin mahaifan, amma by the time mace tana naƙuda bakin mahaifan ya buɗe sai ta matsa.
Fa kashi na uku fa?
Ok, shi ma a type 3 shi ma tana rufewa, amma idan aka zo mutum tana naƙuda za ta ɗan buɗe, ta ɗan bar space haka. Akwai kuma wanda gaba ɗaya za ta zo ta rufe bakin mahaifan, wanda ko mace tana naƙuda ta kai kusa da haihuwa, gaba ɗaya za ta rufe bakin gurin. Ko menene yake faruwa, ta kai naƙuda ya kamata a ce baby zai iya fitowa, ba za ta matsa ba, za ta rufe bakin gaba ɗaya. Shine type 4, kuma ita ce take da babban matsala, saboda idan mutum ya fara zubar da jini daga wannan za a iya rasa ko jaririn ko hamma da ita mai jego.
To shin likita, wannan yanayi akwai wasu alamomi da mai ciki za ta iya ganewa cewa tana da wannan matsala ko a'a sai har an je asibiti?
To yawanci mutane masu irin wannan matsala wani lokaci kwata-kwata ma haka ba su da wani matsala. Wani lokaci sai an je kawai da ɗau hoton ciki, tunga tana da juna biyu za a yi hoton ciki kawai sai a ga placenta, a'a ya kamata a ce tana sama mabiya ko tana sama ko tana gefe, sai a ga ta ita nata yana ƙasa. So wannan shine. Amma wasu kuma za su iya zuwa sai ki gani cewa idan suna da ciki, lokacin da cikin ya wata 3 haka sai ki ga sun dan zubar da jini kaɗan. To wannan sai su ɗauka irin a wasu ma ba su sani ba, a kawai sai a ce to ai wannan cikin kamar tana son ta yi ɓari ne. Shine muke kiran shi warning bleeding, kamar wata 3 kenan. So idan ya ɗan yi na gargaɗin nan shikenan, sai kiga kuma jini ya tsaya ta daina. To by the time kuma aka ci gaba ana ta binta ana ta binta, sai kiga kuma ya kai lokacin da idan aka zo a wannan wata 7 ɗin, mako 28, idan aka yi scanning sai kuma a ga still mabiyan tana nan ƙasa. So wannan shine.
Shin likita, me ke janyo wannan yanayi?
Da yawanci shi wannan placenta previa ɗin ba za ki ce ga abin da yake jawo shi ba, sai dai yana da abubuwan da za a iya cewa idan mutum yana da irin wannan lallai zai iya samun shi. To kuma irin waɗannan risk factor ɗin shine idan mutum ya taɓa yin shi da a cikin shi ko na farko ko na biyu, chances da zai iya ƙara faruwa a cikin shi na gaba yana nan. Shi ake kira major risk factor. Another one shine idan an taɓa yi wa mutum aiki a ciki, kamar an taɓa mai CS ko kuma an taɓa mai aiki ko an cire ƙaba a ciki, to kin ga an ɗan yanka cikin wannan shi mahaifan, to wannan wani zai iya janyo placenta previa. Mata da suke sun haifa da yawa da yawa, shi ma zai iya zuwa, because duk inda placenta take, ita mabiya idan ta zo za ta samu guri ta tsaya, tana neman guri da is fresh, sabon guri, ba ta je inda akwai jaga-jaga jaga ba. So shi yasa za ta iya zuwa ƙasa idan nan ne ta ga yafi mata zama fresh. Wani abun kuma da zai iya faruwa shine idan mutum yana ɗauke da kamar 'ya'ya biyu tagwaye, to shi ma saboda yawanci masu tagwaye zaki ga ita mabiya katuwa ce, so duk inda ta samu guri ita ma za ta iya zuwa ta je ta wannan. Sannan kuma idan mutum yana shan taba shi ma zai iya faruwa. Sannan other things dai kamar idan mutum yana da ya girma, shekaru sun ja, shi ma zai iya zama another risk factor.
To shin likita, kowace mace ce ke iya fuskantar wannan ko kuwa a'a?
Eh, a kowace mace za ta iya fuskanta. Ba wai sai a ce wai ko ke dan fara ce ko baka ba, a'a, idan dai ke mace ce kuma kina da ciki, kuma in addition kina da irin waɗannan abubuwan da na faɗa, wato risk factors, alamomin da za su iya taimaka ita placenta ta zama it's low, to shi ma zai iya faruwa ta samu.
Ko ya girman wannan matsala take a musamman kamar a ce a Afirka da kuma Najeriya nan inda kike aiki?
Ai wannan babban matsala ne, because ita wannan placenta previa shi muke kiran shi a turanci wani antepartum hemorrhage kenan, zubar da jini kafin haihuwa. Shi yana cikin babban matsala because yana cikin manya-manyan rukunan da suke jawo mutuwan mace mai ciki. Shine muke kiran shi maternal mortality. So idan kana da irin wannan, ai dole kin ga kan babban tashin hankali ne. So most important thing shine a gano shi. Yanda aka yi idan mace tana da shi a gano shi, sannan idan aka gano shi dole, saboda in mutum yana da shi haihuwa sai dai a yi tiyata.
So kin ga idan aka gano, sannan a tura mutum inda ta san za a iya kula da ita, sannan a yi mata aikin da za a fitar da baby da ita lafiya lau.
Watan kowanne irin nau'i ko kashi na wannan mabiya ɗin cikin huɗu da kika lissafa, kowanne ne duka in mace ta samu da shi duka ne ake yin aiki?
A'a, to akwai, tun ga nace akwai type 1, type 2, type 3 da type 4. Da na farko da na biyu, su waɗannan idan har mutum ya zo aka duba shi aka tabbatar cewa su biyu na ne, wannan za a iya barinta ta haihu da kanta. Amma type 3 da 4 wannan automatically yanka za a yi mata aiki ne ta ciki a ciro da ɗa. To amma shi yasa na ce sai ka je gurin asibiti inda ake da ƙwararrun likitoci, an duba an tabbatar. Kakka zo baka san menene ba, maybe ta ukun ce ka ɗauka ta ɗaya ce, ka zo mace mai ciki har ma mu zo mu rasa ta, Allah ya kiyaye.
To shin wani mataki ake ɗauka asibiti idan mace ta zo muku da irin wannan yanayi?
To matakin da ake ɗauka shine idan ta zo, because shi wannan ɗin yana iya jawo haihuwar ɗa da bai kai lokaci ba. Kuma yawanci in ka haifi ɗa da bai kai lokaci ba yana iya jawo matsaltsaloli kala-kala, shi muke kira prematurity. Kuma shi kanshi wannan prematurity ɗin yana da nashi matsaltsaloli akan ɗan da aka haifa. To abin da ake yi shine idan mace ta zo tana da wannan placenta previa kuma bata kai lokacin haihuwa ba, to shine muke kira abin da muke kiran shi conservative management. Muna ajiye ta ne, mu bata bed rest, mu kula da ita, mu tabbatar jinin da ta ɗan zubar mun gyara shi. Wani lokaci mu ƙara mata jini saboda mu tabbatar tana da enough jini da zai circulating a jikinta kuma ya ba wa ita ma, ya ba shi ma jaririn. To idan muka tabbatar cewa ta samu wannan, sannan sai mu dinga kula da ita, saboda wani lokaci idan suna zubar da jinin zai iya hasa da matsala akan bebin. Jaririn zai iya samun zuciyar shi ta dinga bugawa ko da sauri-sauri ko kuma kaɗan-kaɗan. A wani lokaci ma har da sai a zo sai an yanka ta an ciro bebin a lokacin. Akwai kuma lokacin da ma ba ma wani abu ba, kawai ita ce zaki ga ta fara zubar da jini haka kurin ba abin da ya faru, kamar an buɗe famfo. So shi yasa ake kwantar da su a asibiti, saboda idan irin wannan ya faru ba wai sai kana can minti 30 inda gidanka yake ba, za tsawe daga asibiti. To kaga in kina asibiti kafin ki ce me za a iya shiga da ita a cire bebi.
To da haka shirin Lafiya Zinariya na wannan makon ya kawo ƙarshe, sai mun haɗu a mako mai zuwa cikin yardar Allah, inda za mu zo muku da wani batun kiwon lafiya. Amma kafin sannan kuma, domin sake sauraron shirin na yau da ma waɗanda suka gabata, za ku iya zuwa shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Ni Habiba Adamu na shirya na gabatar ke fatan a kasance cikin ƙoshin lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.
To madalla, a gaida Habiba Adamu. Idan kuka je shafinmu na intanet mun wallafa sabbin labarai. United na son da Lab Madrid da ta tsawaita zaman Vinicius a labarin wasanni kenan. Akwai kuma menene bambancin wato kawar da al'umma da kisan kiyashi. Akwai muna so a kafa kotu ta musamman domin hukunta laifukan zaɓe. Akwai kuma ma sasanta mahaifina da gwamna Uba Sani ba aiki na ba ne ba, in ji Bello El Rufa'i. To muna maraba lale da dukkanin wato sakonnin da kuke aiko mana akan labaran da muke kawo muku a shafukanmu na sada zumunta da muhawara da kuma shafinmu na intanet bbchausa.com. Ga saƙon da muka samu daga Muhammad Sani Rodi da yake cewa Allah ya sasanta tsakanin gwamna El Rufa'i da kuma sanata Uba Sani. To baki ɗaya kuma abin da ya sauka kenan a cikin shirin wanda Aisha Sharif Baffa ta haɗa shi. Ahmad Wakili ne ya sada ni da ku, a gaida sauran abokanan aiki. Badriya Tijjani Kalarawi ke sallama da ku daga nan sashen Hausa na BBC.